الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da ƙoƙarin sai mun kammala a wannan babi na littafin babban limami Ibn al-Qayyim mai suna Bawa'ithul Khalas min adh-dhunub, abubuwan da ke zaburar da mutum yayi bankwana da zunubai. Allah ka samu dace. Ya ambaci abubuwa ɗai-ɗai-ɗai guda 20 a wannan chapter cikin littafinsa babban nan mai suna wato Uddatu Sabirin. To kamar da na sha faɗa, sai muka ɗauko wannan babin muka karanta shi, muke kuma karantar da shi wato online, bisa la'akari da halin da muke ciki na wannan annoba. Allah ya yaye wa duniya ita, ya sa kuma ta zama mu musulmi alkhairi ne gare mu. Musulmi ba wani abin da ke ɗaɗa shi da ƙasa muddin imaninsa ga Ubangiji yana da ƙarfi. Allah ya ƙarfafa imaninmu. To da haka malam ya riga ya koro mana matakan nan ɗaiɗai har 17. Za mu shiga na yanzu? Na 18. To bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الثامن عشر أن يعلم أن تفريغ المحل شرط لنزول غيث الرحمة، وتنقيته من الدغل شرط لكمال الزرع.
To bari mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Babban malami Ibn al-Qayyim, wanda na gaya muku wannan malami da barin duniya yau shekara 690 da barinsa duniya, amma alkhairan da suka dasa na ilmantarwa gashi nan yana bibiyan duniya. Shi yasa ilimi na daga cikin mafi alkhairin abin da zaka mutu ka bari. Idan mutum ya mutu, abubuwa kan bi shi kabarinsa. Daga ciki, wato na alkhairi kenan, daga ciki akwai ilimi amfani da ka karantar a rayuwanka, da ɗa na kirki da kabari da ke maka addu'a, da ruwa rijiya da ka tona wa mutane su sha ruwa, hatta mushafi ƙur'ani da ka ɗauka ka bayar a matsayin kamar kayan gado. Daga ciki har da bishiya da za ka dasa wa mutane su dinga cin amfanin inuwa ta. Allah ka samu dace. To sai malam ke cewa abu na 18 da zai taimaka ma bawa ya nisanci sabo shine an ya'lama anna tafrigh al-mahall shartun li nuzuli ghayth rahma. Wato kai yasa, akwai abin da suke shi yasa. Zuciya mai cike da dauɗa, hasada, munafinci, girman kai, nuna isa, fankama, ƙyashi da sauransu. To fa sai kai decongestion, wato shine ya sake, shine tafrigh al-mahall. Kai ƙoƙari daidai iyawarka ka kawar da waɗannan ƙazanta daga zuci saboda alkhairi ya sauko. Baka tunanin samun rahama, kai zuciyarka na cike da masifa game da bayin Allah. Kaif? Ta ya za ka yi tsammanin samun kyauta daga Ubangiji zuciyarka na cike da tunanin rowa? In ka samu ka hana. Ta yaya za ka sami tausayi kai baka tausaya ma halittar Allah? Wannan malam ya ce shi ne fa mataki na 18. Waɗanda suka san karatun tun farko sun ji duk mun koro tun daga farko har zuwa na 18 da ke taimakawa. To shine tafrighul mahal. A yi ƙoƙari ainihin mahalli ɗin a kawar da ƙazanta. Ya ce to wannan sharaɗi ne na saukar mamakon rahama. Shine abin da malamai ke cewa wato at-takhliya wat-tahliya. At-takhliya kawarwa, wat-tahliya shigarwa. Araftum? Wa tanqiyatuhu min ad-daghal shartun li kamal az-zar'. Kawar da wuri daga addagal. Menene addagal? Ƙazantar zuci sharaɗi ne wajen cikar shuka. Wato Ko da ma a shuka ne da ake yi, yau ai sai an je an yi clearing the land, a je a cire weeds, ciyayi masu haɗari, sannan a yi shuka. Ashe kenan ko a rayuwa sai ka kawar ka shigar. Ko gida za ka tare, misali kaddara gidan haya, sai ka je ka kwashe ƙazantar da ke cikin akwai, sannan ka shigo da sabon abu. Ɗakinka da za ka sa furniture, ai ba za ka zo ka shimfiɗa furniture akan ƙwari da abincin da ya ruɓe yana wari, lalala. To sai ka yi takhliya, sannan ka yi tahliya. Takhliya shine kai decongestion, ka kawar da abin da ba shi kenan ba sai ka shigar. Mutum ne ya zo tadda mutum ya zo da mutum guda 80 suka za su shiga ɗaki, amma ɗakin nan cikakken abin da yake buƙata duka-duka mutum 80 ne ɗakin. To dama ga mutum 80 cikin ɗakin, ga wasu kuma 80 a waje suna son su shiga, ya za a yi? Sai ka fitar da na ciki, tunda sun riga sun ci amfanin ɗakin. To fitar da su shine tafrigh, shine takhliya, al-ikhla. In suka fito, to ku kuma ku zo ku shiga, shine tahliya. In baka yi haka ba, to da matsala. Duk dai ya nuna mana cewa to zuciya fa haka take. Yi ƙoƙari ka fitar da abin da za ka iya. Ai ba kokawa za ka yi da ƙazantar zuci ba, aka roƙi Allah bana. Allah ya ga lalle wannan abin Allah bana tare da shi. Ba zan hasada ka ba, dan baka ba kanka ba. Na roƙi Allah ya bani abin da ko fiye da naka misali, ka huta. Ba zan yi ƙyashi ba, dan baka ba kanka ba. Dan ƙyashin kashe kai ne. An gane? Ba zan yi rowa ba, in ina da ita ma Allah ka kauda min wannan ƙazantar. Yani sai ka koma zuwa ga mechanism na Ubangiji. Saboda duk iyawarka dai kai mutum ne, kuma ƙarfinka na da iyaka. Kuma ya ce wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To sai ka koma zuwa ga Ubangiji, kai ma ka nisanta ga barin iyawarka da kuma misali dabararka.
فمتى لم يفرغ المحل لم يصادف غيث الرحمة محلا فارغا قابلا ينزل فيه.
Madalla, malam ya ce idan mutum bai kawar da mahalli ba wurin saukan alkhairi, to abin da ya kira mamakon rahama, wato ruwan sama na rahaman Ubangiji ba zai samu mahalli wanda yake vacant da zai samu ya zauna ba. Na'am.
وإن فرغه حتى أصابه غيث الرحمة لكنه لم ينقه من الدغل لم يكن الزرع زرعا كاملا.
Ko da mutum ma ya kakkaɓe ƙazantar da ke cikin zuciya, amma akwai dagal, akwai ɓaraguzai, dagal, ɓaraguzai masu haɗari da bai samu ya kawar da shi ba, to wannan shuka da ruwan rahama zai samar, to yana da wahala a sami cikakkiyar yabanya da ake buƙata.
بل ربما غلب الدغل على الزرع.
Mai yiwuwa ma wannan dagal ɓaraguzan ɓannan su sake tofowa su rinjaye ita shuka ɗin. Na'am.
وكان الحكم له.
To kuma sai a ba wannan ɓaraguzai hukuncin duk abin da zai faru.
وهذا كالذي يصلح أرضه ويهيئها لقبول الزرع ويودع فيها البذر وينتظر نزول الغيث. فإذا طهر العبد قلبه وفرغه من إرادات السوء وخواطره وبذر فيه بذر الذكر والفكر والمحبة والإخلاص وعرضه لمهاب رياح الرحمة وانتظر نزول غيث الرحمة في أوانه كان جديرا في حصول المغل.
Shikenan. Al-Imam Ibn al-Qayyim cikin wato wannan nassi nashi sai ci gaba da cewa wa hadha kalladhi yuslihu ardahu. Wannan misalin sa kamar mutum da zai je ne ya gyara ƙasa, ya kawar da wato ciyayi saboda shuka, wa yuhayyi'uha liqabul zar, ya je ya tattala ƙasar dan ta karɓi ainihin wato shuka tun daga ruwa ya sauko. Wa yudi'u fiha al-bazar, yana ƙoƙarin ya sanya ma ƙasa albazar. Abinda suke ce ma ainihin bazar shine iri, an gane ko? Wa yantadhiru nuzul al-ghais, sannan ya jira saukan ruwa.
Fa idza tahhara al-'abdu qalbahu wa farraghahu min at-su'i wa khawatirihi wa badar fihi badar adh-dhikr wat tafakkur wal mahabba wal ikhlas. To idan bawa ya tsarkake zuciyarsa, ya wafintar da barna ga barin zuciyar, ya kawar da tuntuntuni miyagu ga barin zuciya, da irin farmaki da Iblis kan kawo ma zuciya na shawara mara kyau, ya yi iya iyawa wajen nisantar haka, ya sanya ma zuciya wato shuka na iri na alkhairi, ya cika zuciya da zikiri da tuntuntuni cikin halittar Allah. Yaya Allah ya yi samaniya, yaya ma ni kaina ya yi ni, wani lokaci ne nake girma, yaushe ne ne ɗana yaro da ke shan nono yake girma. Wannan tunani ne kasan ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. To da irin wannan tuntuntuni da yardan Allah ya sanya ma zuciyarsa kuma ƙauna ga bayin Allah na gari da kuma ikhlasi. Ya yi abu ba don tunanin a yaba masa ba. In yayi sadaka ba yana jira sai ka ce mun gode ba ne. In dai Allah ya gode mai, ka gode ba ka gode ba, is immaterial. Abin da yake buƙata mai duka ya gode. Tare da in mutum ya gode za a so, dan babu laifi. Amma wannan ba shi ba ne manufa. To da irin wannan da yardan Allah kuma wa arradahu limahabi, ko haka ne ko riyahin rahama, ya tattali zuciyarsa saboda iska mai kadawa ta rahama don ta bugo daidai saitin wannan wurin. Wantazara nuzul ghaisir rahama, ya kuma jira lokacin da wato mamakon rahama zai sauko fi awanihi, a lokacinsa. To idan mutum ya tara waɗannan karikice na alkhairi, kana jadiran fi husuli al-mughal, wannan mutum ya cancanta Allah ya saukar masa da al-mughal. Menene al-mughal? Wato yabanya mai kyau, abinda ake kira the bumper harvest. Lalle zai yi girbi mai matuƙar muhimmanci. Wa kama yaqwa raja, na'am.
وكما يقوى الرجاء لنزول الغيث في وقته، كذلك يقوى الرجاء في لإصابة نفحات الرحمن جل جلاله في الأوقات الفاضلة والأحوال الشريفة.
Na'am.
ولا سيما إذا اجتمعت الهمم وتساعدت القلوب وعظم الجمع كجمع عرفة وجمع الاستسقاء وجمع أهل الجمعة.
Ya isa. Sai malam yake cewa Allah ya rahamshe shi, ya rahamshe mu gaba ɗaya.
آمين.
Wa kama yaqwa raja, abu ne sananne da zaran mun ga hadari, iska ta fara kaɗawa, muka fara jin cida, wato rugugi na me kenan?
هذا
Me ke faruwa a lokacin?
الروا.
Ƙaunar ruwa sai ta fara ƙarfi a zuciyarmu. Kai ku je ku kwashe shanya, a ƙauyuka haka muke a da. Sace kai ku je ku ɗauke shanyan nan kada ruwa ya sauko. Me ya kawo wannan abu ɗin? Eh, ai alamomi muka gani ai. To haka rayuwar nan fa take. Malam ya ce yanda ƙauna takan ƙarfafa saboda saukan ruwa a lokacinsa, to kazalika haka ya raja, ƙauna ma takan ƙarfafa li'isabati nafahatir Rahman. Wato ƙauna takan yi ƙarfi dangane da saukowan rahamar Ubangiji. Ko kai ne ka ɗaga hannu kana addu'a, kana ta yi, ka ji ko kasala ba ta zo maka ba, wannan adireshi ne na cewa a to Allah ya karɓi abun nan. Dan malamai suka ce inda bai yi nufin ya amsa maka ba, da bai kimsa maka ma buƙatar ka roƙe shi ba. Akwai wanda ba su addu'an ai. Inda bai yi nufin ya azurta ka ba, ai da bai talauta ka ba, zai baka talauci na wani lokaci, ya ga yaya haƙurinka da juriyarka, sannan yi mamakin hikimarsa kuma lokacin da shi ya ga dama, ba kai naka tunanin ba.
نعم.
Inda bai yi nufin zai tashe ka ba, ya da bai kashe ka ba ai.
نعم.
Da can babu kai, yanzu ga ka, zai sake ɗauke ka, ya sake dawo da kai. Mun yi wannan magana a baya ai, sai ya faɗe su wani irin package ne mai matuƙar alkhairi. Kenan idan Allah ya nufe ka da ya amsa maka addu'a, to sai kimsa maka roƙonsa. Domin ya ce a cikin sura mai lamba 40 aya ta 60, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. To.
To don haka zuciya kan samu wato ƙarfafa ta saukar rahama fil auqatil fadila, a lokuta masu daraja. Kowa ya san ranar Juma'a, duk mai imani mumini yana da ƙarfin zato kai akwai wani lokaci da Allah ya keɓe saboda karɓan addu'a, ran Juma'a. Ibn Hajar sai da ya yi ƙoƙari ya gano wani lokaci ne, sai da ya fito da ruwaya ɗaiɗaiɗai guda 40. Wasu na ganin ai bayan la'asar ne, wasu na ganin lokacin da liman ya hau mimbari ne, wasu na ganin da zaran alfijir ya keto ne. Almuhim, yi ta ƙoƙari. To kaga lokaci ne fadil. In aka ce da kai daren Lailatul Qadr ya zo, dukkanin muminai tunaninsu kan ƙarfafa lokacin amsa addu'a ne. Idan kai azumin nafila, musamman a wannan wata da muke ciki, watan Sha'aban, watan da ake yawaita azumi, Allah ka ba mu ikon azumtar wannan wata kaso mai tsoka. Saboda Nana Aisha tana cewa, Allah ya ƙara mata yadda, ni ban san wani wata da annabi ke yawan azumi in ba Sha'aban ba. Ban san kuma wata da yake cika shi dindi 30 ba in ba Ramadan ba. Amma in dai nafila ne, ban san wani wata ba da yake yawan azumi. Gashi tana cikin Sha'aban ɗin. Ma bari garaɓasar ta wuce? In ta wuce ta tafi. Ba ka da ba ni da ba ki da ba mu da garanti na ganin Sha'aban ɗin baɗi. To wanda zai iya, ya kamata mu iyan kuwa. Ka samu koda kwana 15 masu tsada a waɗannan kwanaki na Sha'aban kana azumi. Sannan kuma lokacin shan ruwa, mu kai kuka zuwa ga Allah kan wannan babban annoba da ke addaban duniya, da ke barazana har ma ya shafi sha'anin ibada na musulmi. Abin har ya kai jallin da ina karantawa jiya, hukumomin Saudiya na cewa, ya ku musulmi, hukumomin alhazai, ku fa dakatar da maganan sa mutane aikin haji bana, sai mun ga abin da hali ya kaya. Jiya, da yake social media ne, ban ba abin muhimmanci ba, sai ga BBC sun faɗa. Na ce, ya Allah, kaga babu daɗi. Ba sun ce ba za a yi ba ne, amma dai mun sanar da ku. Ma'ana ban da karɓan kuɗi tukun na za a aikin haji. To me ke nuna maka ne? Allah kaɗai ya san halin da Ramadan ɗin nan da bai kai wata ba fa zai zo, zai shiga. Ta fuskar halartar gun tafsiri, mu muna godiya ga Allah a Kano, sai mu gode wa Allah. Muna Juma'a, alhamdulillah. Hukumomi ba su, babu wata sanarwa cewa kar a yi Juma'a misali ko ibada. To wannan sai mu gode ma Allah kan wannan ni'imar. Mu ci amfani irin wannan ni'ima, mu roƙi Allah ya kore ma ƙasashen musulmi annoban nan. Har su ma ƙasashen kafiran, da mu muna da zuciya mai faɗi, ba ma gaba da kafiri, muna gaba da kafircin da yake kai ne. Sai mu yi addu'a Allah ya sa ya gane gaskiya domin a gudu tare, a tsira tare. To nake cewa wannan lokaci na Sha'aban dama ce babba da bai kamata mu yi sakaci da ita ba, mutum ya azumci gwargwadon abin da Allah ya hore mai, don yana cikin abin da malai kira al-awqatul fadila wal ahwal sharifa. Akwai wasu ahwal, situations masu daraja. Sun ce da zaran ruwa, farkon saukan ruwan nan, to ai ƙofar rahama ce ta buɗu ai. To ka roƙi Allah lokacin. Ƙwarai kuwa, lokaci ne mai daraja. Kana da iyaye a raye, ce ne da su, baba ka yi min addu'a. Addu'ar iyaye babba ce, wanda na gamsu da imanin shi tun daga kan malamai zuwa ƙasa, malam da Allah ka yi min addu'a. Na abu ne muhimmi ai. An ce ku roƙi Allah da bakin da bai saɓe shi ba. Suka ce, a, to in dai bakinmu ne, ai yayi saɓo kuwa. Sai aka ce abin da ake nufi, ka ce da wani ya roƙa maka Allah. In ma yayi, yau ai shi ya saɓon, ai ba kai ba ne. Shi ne abin da ake nufi. Ashe wannan ya nuna maka cewa ba ka rena addu'ar wani. Allah, almajiri da kake gani ba kowa ba ne, ce ne shi min addu'a. Ba ka sani gun Allah yana da matsayin da baka da shi ba. Ai shi Allah ba riga bace mutum. Ba matsayi ba ne. Zuciyan nan dai wannan ƙunshin me ke cikinta, nan ne gararin.
Sai mu yi ta aiki, mu roki Allah ya gyara mana ita. Araftum? To da haka malam ke cewa rahmatullahi alai, wala siyama, musamman ma idza ijtama'at alhimamu wa tasa'adat alqulubu, musamman idan himmomi, jam'i himma kenan, idan suka taru sannan zukata suka tattaru, wa azumal jam'u ka jam'i arafata, zukatan bayi, wato haɗuwar zuciya akan bin Allah, haɗuwar ta girma. Sai ce bari baku misali ka jam'i Arafa, kamar haɗuwa Arafa. Me yasa ba da misali da Arafa? Saboda duniya ce ke haɗuwa a wurin, da aljannu da mutane, ba sai ka gansu ba, da mala'ikun Allah ba sai ka gansu ba. Ya ce to zai yi kyau zuciya ta samu wata haɗuwa ta miƙa komai ga Allah yanda haɗuwar Arfa take. Wa jam'i listisqa, kamar haɗuwar da ake yi wajen sallar roƙon ruwa. Wa jam'i ahlil juma'a, kamar haɗuwar da ake yi na masu sallar juma'a. Araftum? Fa inna ijtima'al himami wal anfasi asbabun nasabaha Allah ta'ala muqtadiya li husulil khairi. Saboda haɗuwar himma ta mutane da kuma tattaruwar bayin Allah sabubbobi ne, wasu irin dalilai ne da Allah ya dasa, Allah ya kafa, waɗanda suka zamanto sukan hukunta samun alkhairin Ubangiji. Allah ke tara mu ranar Juma'a. Me yasa aka kira Juma'a Juma'a? Ai daga jama'a ne ai. Shine ma'anar Juma'a. Ai ba da banza Allah ya tara mu auren ba. Wani in ba shi da darajar, wani yana da ita. Musulmai ba su haɗuwa irin wannan taron kace duk ba na Allah ba ne, ba zai yi ba. Al'ummar annabi ba bara gurbi ba ne. Ko da akwai na banza cikinsu, sai ka iske albarkacin wani Allah ya ɗaga ƙafa kan wasu. Ah, yau Juma'a fa ake zuwa, amma wani abin da yake kawo shi satan takalmi yake kawo shi. Kuma ya ce musulmi ne. Juma'a ake zuwa, amma satan mota yake zuwa. Juma'a ake zuwa, amma yana fakon mutane su ɗan yi sake ya sace musu waya. Wani bala'i ya wuce wannan a gaban Allah? To da Allah gara masa ya saukar da bala'i nan take. To amma la Allah akwai na ƙwarai ciki, shi wannan kuma zai gamu da Allah ɗin. Tun daga bakar addu'ar bayin Allah da tsinuwar mala'iku ya gama taɓewa, sai buzunsa ya tashi kuma shikenan a lalace. In ba ya yi tuba ta gaskiya ba, kuma tuba ta gaskiya sai ka maida ma masu abu haƙƙinsu kafin Allah ta'ala ya karɓa. Kenan alkhairai ne Allah ya kafa su, wato waɗanda suke hukunta saukar alkhairi wa nuzulin rahama da kuma saukar rahama.
كما نصب سائر الأسباب مفضية إلى مسبباتها.
Kamar yadda Allah ya nasaba ya kafa sauran abubuwa masu kaiwa ga dalilansu.
بل هذه الأسباب في حصول الرحمة أقوى من الأسباب الحسية في حصول مسبباتها.
Ai waɗannan ma sabubba na saukar rahamar Ubangiji ƙarfinsu ya fi sabubba waɗanda suke na fili na kaiwa ga abin da ake buƙata. Na'am.
ولكن العبد لجهله يغلب عليه الشاهد على الغائب.
Sai dai shi bawa saboda tsabar jahilci abin da ya gani ya fi rinjaye sama da abin da ke ɓoye. Kun gane maganan? Sai dai shi bawa mutum kenan, saboda jahilcinsa janibin fili shi ya fi rinjaye sama da janibin abin da ke ɓoye. Ma'ana shi ɗan adam ya fi son ya danna kawai ya ji dahir. Wai an ce da kare ana biki a gidanku, ya ce in gani a ƙar. Akwai waɗanda suke ma addu'a irin wannan abu ɗin. Shi ya fi so ya gani tukun. Har ka ji mutum na cewa a ya kuna magana azabar kabari, to waye je ya gani? Kaga wannan kafirci ne. To kada ka yadda ka ce kawai sai ka gani dahir ya rinjayi abin da Allah ya ɓoye na gaibi. Shin baka yi imani ba ne? Kun gane me yake nufi?
Mun gane.
Sayyidina Ali yana cewa ni inda za a buɗe min ma shamaki in ga gaibi ƙarara, wallahi imani na ba zai ƙaru ba. Ba Allah ya faɗa ba, eh, to shikenan ba sai na gani ba. Subhanallah. Yace law kushifa anil ghita mazdattu yaqina.
Inda kushifa za a yaye min gaibi, okay, aljanna kenan, masha Allah, wuta kenan, a'udhu billah. Yace imani na ni ba zai karu ba, bana buƙata sai na gani. Me dalili? Domin me duka ya sanar akwai. To nan faɗan da yi ya ishe ni, annabinsa ya tabbatar, faɗinsa ya ishe ni. To ka ji wannan cikin imani ne. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salat. Shi yasa wato institution na gaibi ba ƙaramar jarabawa ba ce. To amma sai ka ga mutum saboda jahilci shi ya fi son waye ga ƙuru-ƙuru, ya ga dahir. E, babu laifi, amma wannan kada ya shafi imaninka da gaibi. Ban ga mala'ika Jibril ba, amma na imani yana nan. Ban ga Mika'ilu ba, amma yana nan. Ni'imar kabari na nan, Allah ka ba mu ita. Azabar kabari na nan, Allah ka kiyashe mu. To amma sai ka iske shi bawa saboda jahilci, wato janibin wato ƙiri da muzu sai rinjaye akan bawa saboda gaibi. Na'am.
Wato kamar yadda muka fifita abin da ya shafi duniya akan
Shine ai sai ka iske mun fi ba duniya muhimmanci sama da lahira. Na'am. Yanzu inda mutum yana aiki a Lagos, amma ɗan arewa ne, yana da gida biyu, ɗaya a Kano, ɗaya a Kaduna. Misali nake bayarwa. Gidan Kano sai ya tsara gidan, duk alatun duniya akwai a gidan shi na Kano. Amma gidan shi na Kaduna, rabon shi da shiga mafi da shekara 20. Ga gizagizai, kila har da ma aljanu cikin gidan, ga macizai ciki. In ya taso zuwa arewa daga Lagos, don Allah ku bar labari, wani gidan zai tinkara?
Kano.
Mai dalili?
Saboda ya fi kyau.
Saboda shi ya gyara. To kamar mu kenan duniya da lahira, mun fi gyara duniya, shi yasa muka fi santa. Shine misalin.
Shi ne a shahid.
Amma lahira sai wanda Allah ya zaɓa wajen gyaranta. To kuma ita ce dahir.
Na'am.
Wannan misali ne kawai.
Na'am.
Allah ka samu gyara nan ɗin, mu kuma gyara can ɗin.
Amin. Amin.
Saboda kullum addu'ar mumini, rabbana atina fid dunya wa fil akhirati me wa qina azaban nar.
Amin. Hasana.
Ci gaba.
والحس على العقل.
Sukan fifita ganau sama da hankali.
ولظلمه يؤثر ما يحكم به هذا.
Saboda zaluncin da mutum ke ma kanshi sai fifita abin da zahiri ke masa hukunci sama da wannan.
ويقتضيه على ما يحكم به الآخر ويقتضيه.
Ya ringa ɗaukan abin da wato ya fifita shi sama da abin da lamarin lahira ke hukuntawa.
ولو فرغ العبد المحل وهيأه وأصلحه لرأى العجائب.
Wallahi walau farraga al-abdul mahalla wa hayyahu wa aslahahu lara al-ajaib. Da bawa zai wanke zuciya, Allah ka ba mu ikon haka, ya tattali zuciyar, wa aslahu ya kuma getta ya kuma gyara, lara al-ajaib, wallahi da ya ga abubuwan mamaki iri-iri na Ubangiji.
آمين.
To me yasa kake sha'awar sahabbai da magabata? Ai da irin wannan suka fifita ai. Ba su ba duniyar muhimmanci sama da daidai girmanta ba.
نعم.
Mu kuma mun bata ne. Shi yasa za a yi kisa akan duniya, akan kuɗi, akan mace, akan kaza kaza, akan mukami. A yi tsafi, ai abun da babu daɗin ji. Su ko ɗayansu na cewa ke duniya, na sake ki saki ukun aure da babu komai. Ji Sayyidina Ali. To Allah ka ba mu kamanta irin nasu ɗin.
آمين.
Na'am.
فإن فضل الله لا يرده إلا المانع الذي في العبد.
Ita falalar Ubangiji ba abin da ke hankaɗe ta sai wani abin da ke tunkuɗe ta tattare da shi bawa ɗin. Kun gane wannan magana? Falalar Ubangiji ba abin da ke tunkuɗe ta. Ku duba, rahamar Ubangiji fa daban da falalar Ubangiji. Kun gane wannan? Ita rahamar Ubangiji tana tare da kowa. Ruwan sama rahama ce, tana sauka a gonan kafiri da gonan mumini.
نعم.
Amma falalar Ubangiji ya saukar da ni'ima a zuciyarka, ka ji duniyar nan ba komai ba ne. Wani zaƙi na imani na musamman, kaga kowa na cikin ɗimuwa, hankalinka a kwance, to wannan falalar ba kowa Allah ke baiwa ba. Duniya dai ga ta nan, amma wannan lagwada da romon sai nashi fa. To Allah ka samu zamo ne nashi din.
آمين.
Kenan dan duniya kowa zai iya samunta.
Fir'auna an ce ya yi mulki sai ya shekara 40 ko ciwon kai bai taɓa yi ba. Amma aka ce da kai mutumin Fir'auna ne, sai ga an zage ka yi. Misali, annabawa su zauna ba su ci ba su sha ba, amma kana sha'awar a danganta ka zuwa gare su. Kenan material ba shi ba ne abin la'akari gun Ubangiji. Na'am.
فلو أزال ذلك المانع لسارع إليه الفضل من كل صوب.
Wallahi da bawa zai kawar da wannan almani'a, abin da ke zama kan da garki ga barin saukar falalar Ubangiji, da falalar ta yi gaggawa tana ma rige-rige min kulli saubin, daga kowane irin katarni. Ku lura, katarni na ce, menene katarni da Hausa? Ba fa katari ba, akwai katari, akwai katarni. Katarni shine kowace fuska. Na ga mutane sun ɓaɓɓako sun taɗaɗo daga kowane irin katarni, ma'ana from all angle kenan. Wato in mutum da zai gusar da wannan, da falalar Ubangiji ta yi rigirge zuwa gare shi min kulli saubin, daga kowane irin katarni. Na'am.
Wato almani nan kaman sabo kenan.
Ai ƙwarai da gaske, sabo ai mani'i ne ai. Sabon Allah na kore saukan falala. Kwarai da gaske. Ai kaga ita zuciya aka ce ta mutum fara ce sal kamar nono. Idan mutum ya yi sabo, sai wani ɗigon baƙi sai ya sauka akan zuciyar. To wannan ƙwayar baƙin na jira in ya tuba, to shikenan sai wannan baƙin sai ya tafi. Idan bai tuba ba ko, a'udhu billah, to sai baƙin ya ci gaba da ci, ya dinga ci, ya dinga ci, har ya mamaye ilahirin zuciyar. La ilaha illallah. Ai kamar ciwo ne, Allah ka kiyashe mu. Sai ka iske kila in ba tuntuɓi likita da wuri ba, in ba a yi sa'a ba, sai abin ya zama yayi muni kuma. Allah kare mu gaba ɗaya.
Amin.
Saboda ka sabo na daga cikin manya-manyan kandagarkai da kan hana saukar rahama. Amma ka tsaya, idan ka ga mutum yana sabo kuma yana fantamawa a dukiya, wallahi wannan ya fi ban tsoro sama da a dalilin sabon Allah ya hana shi. Ah, ya yi sabo Allah ya hana masa falalarsa, to ai kila ya tuba ai, Allah na son shi ne ai. Amma yana sabon kuma yana fantamawa, a'a, to da ban tsoro. Allah na gaggauta masa ɗan cakulat ɗinsa na duniya ne, ya gamu da babban bala'i a can tun daga mutuwa. So sabo ba wani abu mai daɗi ba ne, ‘yan uwa. Tare da gashi ɗan ya fisge mu nan, ya ja mu nan, ga zuciya. Na gaya muku a cikin karatun baya, shaɗan yana da manyan abokanan gaba guda biyar. Kaga dai shaɗan shine your enemy number one. Kaga zuciya za ta ja ka zuwa ga ɓanna. Kaga mugun aboki ja ka zuwa ga sabon Allah. Kaga masu sabo su je gidan giya, ya kashe musu kuɗi kan giya ɗin, amma ba zai ba shi kuɗin sayan littafi ba.
Na'am.
Misali, sannan environment, idan kana cikin al'ummar da ba ruwanta da bin Allah, wannan al'ummar ba alkhairi zama cikinta. Al'umman aka ce ba cibiya da ke karantar da Allah ya ce annabi ya ce, me amfanin zama cikinta? Na biyar cikin manyan abokanan gaban mutum, jahilci. Waɗannan biyar suna da haɗari. Araftun? Saboda ko da mutum ya yi saɓo yana ganin yana fantamawa, to ba alkhairi ba ne. In ma zaɓi ne, to gara Allah ya hana masa wata ni'imar saboda ya yi saɓo ko ya tuba da wuri, shi fi alkhairi gare shi.
Na'am. Na'am.
Araftun?
Na'am.
Ballantana Allah kar ka hana mana ni'imarka don saɓonmu, saboda kai karimi ne.
Amin. Amin.
Imanin da kai mana arziki da shi, Allah ka haɓaka mana shi.
Amin.
Araftun?
عرفنا.
Sai malam ya ce me kuma?
فتأمل حال نهر عظيم يسقي كل أرض يمر عليها، فحصل بينه وبين بعض الأرض المعطشة المجدبة سكر وسد كثيف، فصاحبها يشكو الجدب والنهر إلى جانب أرضه.
To, sai malam ya buga wani misali wanda yake excellent, mai kyau. Sai ce bari in baka misali. Fata'ammal hala naharin, ya kai ɗan uwa mai karatu, ka ɗauki misali hala naharin azim.
نعم.
Ƙorama ce babba. Mun san ƙorama?
نعم.
Akwai bambanci tsakanin ƙorama da kogi? Da bambanci. Ko? To kwazarifa. Akwai kogi, Akwai teku, akwai ƙorama, akwai fadama, akwai kwazari. Duk waɗannan sunaye ne na dangin ruwa da ke gudana a bayan ƙasa. Kamar ka ce akwai laka, akwai ƙasa, akwai taɓo, akwai yumɓu, akwai yashi. Ya yashi bai fiye jiƙewa ba misali. Ɓangaren jiƙewa misali. Dukkan wannan kalma ce. Idan suka haɗu kowa sai ce ga abin da nake nufi. Idan suka rabu kowanne sai wakilci wanne. Araftum? To malam sai ce ka ɗauki misali ƙorama. Babbar ƙorama. Wannan ƙorama yasqi kulla ardin yamurru alaiha. Wannan ƙorama duk ƙasa da ta bi da ƙoraman nan ta bi, wannan ƙorama sai ta watsa ma wannan ƙasar ruwa. Kenan ruwan ba ta kukan mai fari. Ka kalli noma irin na irrigation. Baban ruwa ake cewa ba? Yace ka ɗauki misali ga ƙorama, ƙoraman nan na shayar da ƙasar shuka. To amma rannan fa hasala bainahu wa baina ba'd al-ard al-mu'tasha al-mujdiba sukrun wa saddun kathir. Ana nan, ana nan, ana nan, sai aka samu wani abu ya shiga tsakanin ƙoraman nan da ƙasan nan da ke samun ruwa. Kun gane misalin kuwa?
Na'am.
Shine tsakanin ƙasa mai ƙishi, ƙasa mai faƙo ta bushe, sai aka sami sukur. Menene sukur? Shine blockage ai. A larabci irin na galgaliya sukan ce sakiril bab. A Makka, sakiril bab. Wai kulle ƙofa, sakir. Sai ka ɗauka maye ne, lalla suna nufin arabiya ce kuma tana yawo larabcin. Sai aka sami sukur, wato ainihin wato blockage, kandagarki, wasaddun, da kuma dai ainihin dai a kandagarki iyaka. Shi yasa ake kiran dam saddu. An gane ko? Ana kiran dam me? Saddu. Aina. Kathifin mai kaurin gaske. To me ya faru ne? Fasahibuha, shi mai wannan ƙasar gona, yashkul jadaba, yana cewa wallahi babu ruwa. Babu ruwa. Babu ruwa. Amma kuma ga ruwan. Me ya faru ne? Ya je ya yashe wannan block da aka samu mana. Me zai biyo baya?
Sai ruwa ya shigo.
Sai ruwa ya shigo. Ba ku gane misalin nan ba ko?
Gane.
Ya ce to haka abin yake. Kana ƙaunar rahama, amma ka ƙi tuba daga zunubi. Harshe ya saba da ƙarya. Ka ƙi ka tuba, kuma kana buƙatar rahama. In ka san za a riƙe maka salare na wata guda, za ka bar duk abin da aka hana don ka samu salare. So a duniya kana da hankali, amma a lahira kafa. Misali fa nake ba. Da wuya a ba mutum amana bai ci ba, Ubangiji ban samu rahamarka ba, to ka bar cin amana ba. Very simple. To shine kyakkyawan misali. Ya ce ga ruwa ga ƙorama mai ba ƙasa. Yana ba da wannan ƙasa ruwa ɗin ma yau da gobe, yau da gobe. Ranar sai aka sami toshewa. Me ya faru ne? An samu, ka je masu yasa mana. Yo ko rijiya a ƙasa idan ta toshe sai ka nemo masu me? Ruwa ya ci gaba da zuwa. Wato, Ƙur'ani na bamu abu ne practically. A aikace. To malam ya ce wannan shine misali. Inda za a je a kawar da wannan sakaru da saddul kathifu, laja al-ma'u ila al-ardi. Araftum? To wannan shine misali. Na'am.
التعليق.
To kun ga wannan, ina jin duk cikin nasin Ibn al-Qayyim, ba mu karanta mai tsayin wannan ba.
Gaskiya.
Tun daga farkon littafin. To sai shi Professor Abdulrazak zai sharhi kamar da ya saba.
Na'am.
Sai ce at-taliq sharhi. Me ce?
الأمر الثامن عشر.
Abu na 18 da ke sa bawa ya bar sabo.
التخلية قبل التحلية.
To kaji magana ta. At-takhliya qabla at-tahliya. Shine a taƙaice kenan.
Na'am.
Kuna kallon menene, bari tambaye ku, menene bambanci tsakanin at-takhliya da at-tahliya? Ina nufin ginin kalma din. Ginin kalma din. A'a, ya zaka ce ɗigo?
Ɗigo kawai.
Kawai ɗigo. Ina ɗigon yake?
Kha, takhliya.
At-takhliya, ha me me?
Mai ɗigo.
Ha mai ɗa. Ha mai ɗa. Ko ha mai ɗigo. Shine al-mu'jama.
Na'am.
Amma at-tahliya ha mai Ha saɓe.
Muhmala.
Ha ƙeƙasassa.
A karatunmu na soro kun ga muna da hatta hanyar da malamai suka karantar da mu. Yanzu misali ba'un, sai a ce masa baguje. Fa'un, fa'un. Yawanci yara ba su san wannan ba. Shi yasa ka shiga sauro gun malamai, zaka kwashi madarar Hausa wajen abu nan. Alu, baguje, ta, ca, jin ƙarami, ha ƙarami, ehen, ha mai ruwa, shine ha kenan. Wannan digon shine ruwa. An gane ko? Dal, zal, ra, zaira, ɗa malahanu, ko ka ce ɗa masa hannu, shine ta. Waɗannan kalca ɗinmu ne. A ƙasar Hausa haka malamai suka karanta muna yara. In ka je ka Yola, za ka ji Fulani suna da yanda suke faɗin wannan da yanayin yaransu. Ƙwarai, a Yola kwanaki ina ji suna wannan abu ɗin, na ce Allah da ikonsa. To haka suma misali bare bari. Dukkanin al'umma Allah sai da ya ba su wani mechanism na sanin littafinsa. Amma yanzu da yake islamiyoyi sun yawa, masha Allah, sai muka koma kan alifun, ba'un, ta'un, fa. Na'am, yana da kyau mu riƙe. Amma namu na Hausan ma mu riƙe shi. Mu sani. In an ce da kai kaulasan, ka san me ake nufi. In sai ka sami da ka ce da shi kaulasan, ya ce, "Abba, menene wannan?" Ce kaulasan ne, bai sani misali. An gane? Sai dai ka ce da shi kafun, zayin misali. An gane ko? Akwai wani kakana da daɗewa, shi kuma lokacin da karatun Islamiyya ya zo, an ɗauke shi irin Arabic teacher ɗin people, sai shi abin mamaki. A zo ana karanta da wani zayun zayun, ɗa'un, ɗa'un, ɗa'un. To kaga shi na shi zamanin bai san da wannan ba. Mu kuma a yau ba mu san da wancan ba. To ka samu combination of both mana. Alkhairi ne gare ka. Araftum? Saboda haka sai ce at-takhliya qabla at-tahliya. Menene bambanci? Ɗigo. Shi suke ce da shi ɗa. In ka ce at-takhliya, turewa, shi na kira decongestion ɗazu. An gane, to decongest. In aka ce port is being decongested, ko the prison is decongested, gidan kurkuku ana wato kawar da mutane, shine at-takhliya. Kun gane? Ko gyambo ne sai ka yi takhliya, a cire wato gyambon, a sa hydroperoxine ko peroxide ya wanke, shine takhliya. Sannan ka sa tahliya, magani kenan. Kun gane? To malam ya ce wannan nasin Ibn al-Qayyim da ya gabata yana magana kan at-takhliya ne qabla at-tahliya. Sai ka cire sannan ka sa. Araftun? Yawwa, ko motar ka ne sai kai mata takhliya sannan kai tahliya. Domin sai ka yi juyen bakin mai, shine takhliya, ka fitar da wanda ya lalace. Ka sa sabo, shine at-tahliya. To abin da yake cewa kenan. Zuciya a cire mata dattin, takhliya. A sanya mata adon, shine me? Tahliya, shine ado kenan. Ci gaba.
بين المصنف رحمه الله قاعدة عظيمة.
Malam ya ce mawallafin wannan littafi, Allah ya rahamshe shi, wallahi ya gaya mana wata ƙa'ida ne babba.
وهي أن تفريغ القلب من درن الشرك والبدعة والمعصية شرط لحصول الخير والبركة.
Ya salam, ya ce ainihin وهي أن تفريغ القلب من درن الشرك والبدعة والمعصية شرط لحصول الخير والبركة. Ya ce wafintar da zuciya ko tsarkake zuciya shine tafrigh, duk da yake da takhliya ai, ko ba haka ba? Wato kawar da, in ka ce addaran, asalin daran dauɗa da ke hannun riga shine addaran, shine asalin daran. To amma kuma sai ake amfani da shi, duk dauɗa ana kiransa addaran. To kawar da zuciya daga dauɗan shirka da bid'a da saɓon Allah, waɗannan su ne manyan maƙiyan mutum guda uku. Ko da mutum ya ce baya shan giya, baya zina, kaza kaza, alhamdulillah, amma yana bid'a, ahab, yana cikin masifa. Domin shi shedan, wallahi shedan ya fi son bid'a sama da zina ko giya. Sam, ka je ka karanta bayani kan tarkon shedan guda bakwai. In ji dai shi wannan mawallafin Ibn al-Qayyim. Shedan yana da tarko guda bakwai. Tarko na farko shirka.
Zai iya iyawa sai ka zama mushriki. Allah ya kiyashe mu. Allah ya taimake ka sai je ga bid'a. Ba zai je ga giya ba sam, ko zina sam, ko kisan kai. La. Sai malamai suka ce shedan ya fi son bid'a sama da babban sabo. Saboda babban sabo ana iya tuba, amma bid'a saboda ta yi kama da musulunci sai a ruɗi mutane. Misali salati 10 ga annabi, kaga bid'a ne. Da wahala jahili ya gane bid'a ne, salatin ne babu laifi. To haka bid'a take, kamar munafiki ne cikin mu'amala. Munafiki da shi kake sallah, da shi kake hajji, amma zuciyarsa ta fi bayan tukunya ba kamu ne game da musulunci. Shi yasa babu waɗanda suka fi wahalar da manzo Allah irin munafikai ko da a Madina. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna. To da haka wato ainihin shirka da wato bid'a da ma'asiya to su ne daran ƙazanta da ya kamata. To sharaɗi ne wajen tabbatar da alkhairi da albarka.
وضرب رحمه الله لذلك مثلا محسوسا.
Malam ya ce sai malam ya buga misali mahsusan wanda yake a aiwace, a aikace.
وهو أن من أراد أن يزرع زرعا فعليه أولا أن ينقي الأرض من الأدران.
Ya ba da misali, duk mutumin da ke son ya shuka ya je to ya yi sharan gona. Ai shi ne ai. Ko kuwa?
نعم.
Yanzu ga damina ta karato yanzu nan bisa dukkanin alamu, Allah ka samu sami albarka. Zaka ji an ce manoma an je fara mai sharan gona.
نعم.
To takhliya kenan. Na'am.
ويهيئها للزراعة.
Ya tattale ta ita gonar saboda shuka.
فإنها بعد ذلك ستكون أرضا صالحة للإنبات والإثمار.
Daga nan sai ta kasance ƙasa mai kyau lil imbati wajen tsirar da shuka, wal ithmari da samar da 'ya'yan icce masu amfani.
وعليه أيضا أن يتعاهد النبات.
Kuma dole ne ya ci gaba da ban ruwa, shine ya ta'ahad. In ka ce ta'ahud shine ban ruwa kenan.
نعم. وأن يحميه مما يضره.
Kuma in yana son shuka ta yi kyau, ya kare shuka daga abin da zai cutar da shuka. Kamar me? Akwai abin da suke kira agric science mai weed. Menene weed? Da Hausa gyauro. Gyauro. Ba fa dauro ba, ba kuma gero ba, a'a gyauro. Wato kaga masara tana buƙatar ta samu wuri ta wataya ko wake. To akwai wasu miyagun ciyayi da ke bullowa da fulawoyi da suke mata illa. To wannan ana kiranta weed. Yace to wajibi ne in kana son shuka ta yi kyau sai ka kare ta daga gyauro. Shi yasa zaka je ka sayo herbicide, suna kiransu herbicide, irin su gamalan A ko gamal wace ce ne, shine ainihin herbicide. Menene herbicide? Wai abin da ke shuka herbs, ke kashe su. Ai kalmar sana nufin kisa ne. Kana cewa infanticide, kashe yaro, genocide, kisan ɗan adam, spermicide, kashe maniyin da zai shiga a samu fertilization, side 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 misali, insecticide, kashe kwari, side side. To ka nemo herbicide, abin da muke kira almubidat linnabadatil matruka, abin da ke kashewa. Yana nufin yanda shuka sai ka je ka yi clearing the land, to kai ma zuciya sai ka yi clearing ɗinta, sannan ka yi shuka. Bai isa ba sai ka yi ban ruwa, bai isa ba sai ka kare kwari, haka kai ma zuciyarka. Ka shuka alkhairi, ban ruwan shine zikiri, karatun Qur'ani, imani da Allah, sannan ka sa ido me zai shigo maka na barna, ka sa kokarin imani ka buge shi, yanda za ka je ka hana wato barna ta tarkaki shukaka. Shi yasa malam ya ce ya buga misali mahsus, practical. Araftum?
نعم.
Ci gaba.
فيبعد عنه النباتات والحشرات المؤذية.
Daga nan sai ka iske ya kore annabatat, tsirrai, wal hasharat da ƙwari, almu'dhiya masu cutarwa.
والتي قد تنخر فيه وتمرضه.
Jiya. Tsaya ku ji, jiya na shiga nan AKTH nan tunda suna da wuri na ɗan motsa jiki da jogging. In kuka shiga ciki za ku iske akwai fadama suna shuke-shuke. Sai na je ina kallon wato alayyaho, ga suna an shuka rututu, amma Allah da ikonsa kusan kowane alayyahon an huhuda shi dukkansu gaba ɗaya. Kun gane? Ashe ƙwari ne. Ƙwari sun je sun huhuda alayyahon gaba ɗaya. Me ya kawo su?
Wanda ya yi su shi kawo su. Abincin suka zo nema. Amma kai ba za ka so haka ba. Sai ka nemo abin da zai kashe su. Alhasharat. Kuma in ka kashe su, alkhairi ne gare ka. To kuma ka yi zalunci kenan? Ka yi zalunci? Ba ka yi kisan kai ba? La'ana, ai ba shi ne kisan kai ba. Ka ga wannan abin da ka sa fi kai feshi, kai maslaha ce gare ka. To a ce ka je ka yi feshi don gyara yakuwa da alayyaho da lansir, baka da feshin gyara zuciya? Ko bu gane saƙon ba ne? Ba ni da feshin kare harshe daga ƙarya? Wasa da sallah? To wannan ba ƙaramin misali ba ne malam ya buga mana. Idan mutum zai wancan, to yayi wannan. Wallati qad me?
تنخر فيه.
Madalla, irin ƙwarin da tunakhiru sukan yi ɓuliya, shine tunakhiru. Annakhar, wato su huda maka shuka, kamar misalin da na baku. Ko tsutsa, ai ko ka san tsutsa ma takan shiga maruru ta ci jiki? Ana samu ai, to shine tunakhiru. To dole sai ka sa ido, yanda zaka kare jiki to ka kare zuciya. Tunakhiru fihi wa tumriduhu, sai ka iske shukarka bata kawo yabanya ba. Enam.
وبذلك يسلم له زرعه وينمو خير نماء.
Ka gani ko? Ta irin wannan mataki ne shukarsa yaslamu za ta tsira, wayan mu sai kuma shukar ta haɓaka, khaira nama, mafificiyar haɓaka. Ka ganin yayi magana kan wato aikin noma, ya kamanta shi da yanayin jiki kenan. Na'am.
فهكذا يجب أن يكون حال المؤمن.
Malam ya ce to haka ya kamata hali na mumini ya kasance.
فيجتهد أولا بتنقية قلبه وتصفيته من أنواع الشرك والمعاصي.
Ya salam, fayajtahidu awwalan bi tanqiyati qalbihi wa tasfiyatihi min ash-shar. Farko ya fara ɗaukan mataki ya tsarkake zuciya, ya kuma tantance zuciya daga classes na shirka, nau'uka na shirka. Kaga da ya ce nau'ukan shirka, ya ce ai ba domin likitan nan ya ƙware ba, da tuntuni na mutu. Wannan shirka ne. Bai kamata ka faɗi haka ba. Bai kamata ba. Sai dai ka ce ba domin falalar Ubangiji da rahamarsa ba, in ma sai ka yabi likita sannan da abin da Allah ya ilmantar da shi ba. Wannan shine tauhidi. Amma ka ce ba don likita ba, likita wane ne shi? Ai direban nan ba don ya ƙware a tuƙi ba, da muka zo wata kwana kaza kaza kaza, da tuntuni mun mutu. Shi ma wannan jahilci ne. Shi to kaga wannan nau'i ne na shirka. Ba kai ba maganan ka sa wai laya a gida ba maganin barayi ne. La, ai layar ita ce barauniyar. Ba magana ka ce za ka sa wai ƙaho ko hoton wani shehi magani. La, haka baya faruwa sai idan imani ya gamu da ciwo, ya gamu da sankara. Kai da ka san Allah shi ke yin komai, ba za ka yi wannan ba. Ci gaba.
ليعمر الإيمان في قلبه ويثمر.
Saboda imani ya rayu ya haɓaka a zuciyarsa, wa yuthmir, ya kuma samar da natija mai kyau.
ثم يجتهد بعد ذلك بتعاهد هذا الإيمان وتصفيته مما قد يشوبه من الذنوب والمعاصي.
Thumma yajtahidu, sannan ya ci gaba da gwagwagwa, ba'da zalika, bayan duk abin da aka faɗa fa, ya ta'ahadu bi ta'ahudi hadha al-iman, ta hanyar ban ruwa, amma ta'ahud ta hanyar sa ido ga wannan imanin, wa tasfiyatihi, da kuma tsarkake imanin, mimma qad yashubuhu, daga irin abin da zai iya wato gurɓata shi ne ya shubu kenan, na daga zunubai da kuma alma'asi. Na'am. Fayata
فيبادر إلى التوبة والاستغفار.
Yayi gaggawa zuwa ga tuba da istighfari. Allahu akbar.
والتخلص منها بالإقلاع عنها.
Ta hanyar tumɓukuwa da tsarkake kai daga zunubai ta hanyar ya ciru. Kaga sai ce al-iqla. Kun san iqla kuwa? In ka ce iqla, yanzu misali bishiya, idan kana son ka gama da ita, kundumi za ka yi mata ko tumɓuki za ka yi mata? Na'am? Tumɓukewa. To shine iqla, ka tumɓuke.
Amma idan ka kundume ta, yau ai wannan bishiya ce kawai, ko in ce misali ganye ne da rassa, akwai yiwuwar me? To haka abin yake. Shi zunubi iqla ake yi, tumbuki ake yi, ku lura, ba kundumi ake ba. In mutum ya ce to shi eh to zai bar laifi kaza, amma abokanan nan tun suna yara suke zuwa gidan disco, yanzu a ce ya ƙyale su rana tsaka, ai sai a ce ya zama ya ci baya. A to ka halaka kanka kenan. Kun gane? Shi yasa shari'a ta ce idan mutum yana sabo, ya bar sabon nan take, kada ce to zan tuba, bari ya karisa wannan kartaba da ta rage tukun. La, kar ka yi haka. Saboda haka abin da ake buƙata shine al-iqla, a tumbuku an haga barin sabon. Liyazdada al-imanu numuwan, masha Allah, saboda imanin ya samu numu.
ليزداد الإيمان نموا في قلبه.
In ka ce numu shine haɓaka a zuciyarsa.
نعم. وتتنزل عليه الرحمات والبركات.
Kuma ainihin rahamomi da albarkatai su ci gaba da sauka a zuciyarsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala sauran mu ba'ith guda nawa? Biyu littafin ya kammala. Da idan Allah za mu je ga ba'ith na 19 da kuma na 20. Muna fata zuwa anjima bayan sallar lisha za mu samu mu kammala, a ya zamanto shine cikamaki, mu kuma ƙara yin addu'a ta musamman saboda wannan annoba da ke damun al'umma. Domin na sha faɗa, babban mu makamin mu roƙon Allah. Mun dogara ga Allah, mun mai da lamarin mu zuwa gare shi, sannan da ɗaukan duk matakin da ya kamata na ilimi, na kimiyya, na fasaha, da biyayya ga abin da hukumomi suka faɗa wanda ya shafi kula da lafiya, wanda bai ci karo da saba ma Allah ba. Wannan shine mafi alkhairin abu. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali.
آمين.
Wannan annoba Allah ka aje ta kuma ka kore ta gabarin ƙasashe gaba ɗaya.
آمين.
Waɗanda suka mutu Allah rubuta musu mutuwa, muminai cikin su Allah ka sa zama shahada gare su.
آمين. آمين.
Sai mun haɗu insha Allah ta'ala mumkin ba'd al-isha ta hanyar wannan yanan gizo, ta hanyar online. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai tambayoyi?